أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير البرية محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه غر الميامين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم علمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. To, ina tabbatar da godiya da yabo ga Allahu subhanahu wa ta'ala, mahalicinmu, mahalici sammai da kasa, da duk abin da ya ƙunshi da sama da kasa na halittu baki ɗaya. Ubangijin Allah gagara misali, mun tabbatar masa da godiya da yabo. Baya da haka, muna raukan Allah yawan salati da sallama da albarkoki ga shugabanmu, masoyinmu, mai cetonmu gobe ran tashin alkiyama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shakka babu, wannan mahalici na daga halittun Allah, fiyayyen halitta ne na halittun Allah, wanda kuma Ubangijin Allah ya salkake sa da dukan halittunsa. Shi wannan bawan Allah ne kuma manzansa ne. Bayan haka, muna raukan Allah da ƙaramin murya ga wannan gida da muke a zaune a cikinsa, da kuke kallonmu kuma kuna sauraronmu. Allah ya kara ma albarka ga wanga gida, ya kiyaye ta, ya yi ma wanga gida da shugaban wannan gida, Sheikh Khalid Abdulaziz, da ma'aikatansa baki ɗaya, har da iyalinsa, Allah kare mana su. Kuma dukkan al'umma musulmi a farfajiya ta gabas, ta kudu, ta arewa da fadiwan rana, Allah ya kiyaye mu baki ɗaya. Allah ya kara mana daɗin kai, ya tabbatar da digadiganmu a kan wannan tafarki na musulunci. Waɗanda sun ka baude da jiya suke tare da mu, da waɗanda tuntuni sun kaurace ma hanyar musulunci, Allah ya kawo su akan wannan tafarki na musulunci. Muna mika godiyanmu da sallamanmu zuwa ga dukkan al'umma na musulmi da suke kallonmu kuma suna sauraronmu. Allahu tabaraka wa ta'ala ya bar mu tare, kuma karatun da muke yi, mu almajirai kamar mu da kuma saura manyan malumanmu, Allah kara musu karama. Allah ya sa su daɗe mana, domin faɗi babban malami masani na sunna na Annabi Muhammad, wallahi babban hasara ne ga al'umma duniya. Saboda haka muna fata, muna raukan Allah, ire-ire waɗannan malumanmu Allah ka sa su daɗe ga rayuwa, ka ba su lafiya, ka yi musu wadatan arziki. Wannan rabo da za ka yi har ya kai ga mu kuma almajirai da iyalinmu, kai da al'umma baki ɗaya. Waɗanda suke kasan waje, Allah ka yi musu katar da samu, mu kuma gida Allah ka yi mana katar da samu, ka ciyaye mu, ka ciyaye mutuncinmu. To, jama'a, mu masu fada ba mun gama ba ne, a'a samsam, kuma ba mun kare ba ne, ba mun tsira ba ne, inna ma ga duka mai hankali wanda hankalinsa yana hangon nisa, shi ne mai saurin fahimta da yanda muke tafiyar da karatun namu a cikin wanga gida Annujum Online Television, wanda muke fata ba da dadewa ba, wata rana mu gan shi kan wato live gaba ɗaya. Allah shi mana haka a cikin ikonsa da kuma baiwansa. Wato, sati na uku ce ga jama'a masoya da suke kallonmu suna sauraronmu, muna kara jaddada, muna wasa'a, muna yalwanta wato karatunmu da fahimta game da wannan maudu'i ko kuwa topikinmu na imani. Ko kuwa wanda Allah ya masa baiwa imani, da ake kiran shi mumini. Fata muke muna raukan Allah ya sa mu ma matsayinmu ya taso daga musulunci zuwa ga muminanci. Jama'a, muminanci babban al'amari ne, al'amari ne babba, ba shi da sauƙi, ba shi kasa-kasa. Waɗanda Allah ya jarabce su a wani zamani da kahurci, ba su ɓoye mana ba, sun bar mun gane, mun samu ji, mun samu fahimta cewa wani yanayi, wani hali yana da tsanani, yana da wahala.
Jama'a, al'umma, shi ne wani abu kamar kafurci, wanda Malam Bahaushe yana cewa Allah wadai kahurci, titar. Kahurci musiba ne, shakka babu jama'a. Kahurci da ake cewa kahurci, arnanci, butulci ga ni'ima na Allah, babban al'amari ne, ciwo ne, fitina ne, azaba ne. Kan wannan na taba fada, Sayyidina Umar radiyallahu anhu wa arda ya ba mu labari. Jama'a, wanga jaddadawa nake yi saboda mantuwa. Yana ce mana, man lam yazuk ta'amal kufri lam yazuk ta'amal iman. Wanda bai taba dandana kahurci ba, to bai gane dandani na imani. Allah ka kara mana imani, ka ɗaukaka imaninmu, ka daidaita imaninmu ga kai Allah da kaddaranka da dukan lamarinka. Ba mu yi halittan kanmu ba, ba mu shiryar da kanmu ba, sai da kai Allah a cikin iradanka da sarautanka da rahmanka, sai kai ka yi mu Allah muna musulmi, muna masu kalima ɗaya wanda ce kadaita kai Allah da sarautanka. Allah kai ka ga dama ka so ka yi mu haka. To Allah kakka debe mu, kakka cire mu daga wanga ni'ima na musuluncin da Allah ka yi mana. Ka sa mu yi karuwa, mu samu hawa-hawa daga musuluncinmu zuwa ga imani. Wataran wani mutum ya zo ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce da ma'aikin Allah, siran Allah da aminci tabbata a bisa gare shi, "Ausini ya Rasulallah, ausini ya Rasulallah." Kalmar wasiya daban da nasiha. Nasiha, jama'a, shi ne kamar yadda muke yi ma juna magana, muna kwadaita juna da kyawawan hali da kuma hanuwa ga bari duka mummunan hali. Mu yi ƙoƙari zamantakewanmu, mu'amalanmu da juna ya zama nagari, mu'amalanmu ya zama na 'yan'uwanta, mu'amalanmu ya zama na zaman lafiya da kuma samun tsira duniya da kuma kiyama. Ko kuwa ya zamo a cikin lamarin mutum na rayuwansa, idan tafiyansa bai tafiya daidai, a'a, zamansa ba alheri, maganansa bai da daɗi, to ire-ire wannan za mu ce nasiha. Allah ya ba mu fahimta. Jama'a, amma kalman wasiya, kalman wasiya yana da ƙarfi, ya fi nasiha. Domin wannan magana ne wanda ya dangani da ɗauka alkawali da kuma me, neman ganewa da ciyayewa. Saboda kar ya kawo mutum cikas game da addininsa da imaninsa da aikace-aikacensa da kuma kalamansa.
Ya ji kuma ya kiyaye shi, jinsa da kiyayewan, to shi ne alhairinsa, shi kuma ne daɗin kansa, shi ne kuma lafiyanka duniya, lafiyanka kwanciya a kabari, lafiyanka kuma ranan fargaba, ranan hisabi, ranan sakamako da Allah ya ce, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Afwan. Jama'a al'umma Annabi Muhammad, haka kuwa za a yi. Shi yasa wannan mutum da ya zo wajen Annabi yana neman wasiya. Na'am. Wannan lamari ne yana da ƙarfi. Al'umma, ya kamata mu zama masu saurara da kyau. Ya kamata mu zama masu ji da kunnin dama. Mu kuma yi haƙuri, mu nemi yin haƙuri. Haƙuri na me? Haƙurin sauraron Allah. Me Allah yake fada? Me Allah yake buƙata yana neman da bayinsa? Sa'annan kuma mu saurari Annabi Muhammad, manzon Allah, ma'aikin Allah, annabin Allah, wanda duniya duka ya shaida, la nabiyya ba'da. Wani ba annabi, wallahi jama'a, wani ba annabi bai zuwa bayansa. Sa'ilin kuma mu nemi haƙuri da yawa da almajirai da malumansu. Kamar da na gabatar, ba mu gama ba, ba mu kare ba, ba mu yi sira ba, ƙoƙari muke yi. Muna kamanta sahaban Annabi Muhammad, kamar yadda mu duka as musulmai muna shaida musu da iri jihadin da suka yi, da iri ƙoƙari da wahala wanda sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhum wa ardahum suka yi. Tutan la ilaha illallahu ya samu mai sayawa da hawa. Har yau musulunci ya kai mu haka. Muna masu shaida musu da wannan. Gwargwado mu ma mu yi. Jama'a, wata rana muna da me? Muna da tazkiya. Muna da recommendation tsakaninmu da Allah, da tsakaninmu da mutanen da muka yi rayuwa da su. Muna da recommendation wanda za a yi mana nan duniya gabanin a yi mana na lahira. Wanga mutum da ya zo, manzon Allah ya yi masa wasilci, da Annabi zai masa magana, jama'a, gajeren magana ne, guntun magana ne, amma yana da zulfin fahimta. Manzon Allah ya ce masa, "Qul amantu billah, qul amantu billah." Annabi bai tsaya nan ba, bai tuke nan ba, sai ce, "Thumma istaqim." Ka ce ba, na yi imani Imani da wa? Wani iri imani? Jama'a, muna buƙata mu gane imani, saboda imani in ya tabbatu yana da wasu ƙwaya, furannai, yaya masu amfani da mutum zai samu ga rayuwansa, ya same sa nan duniya, ya kuma same sa kuma a lahira. Manzon Allah ya ce ma wannan mutum, ka yi imani, ka faɗi wai na yi imani, ashhadu an la ilaha illallah. Kaga wanga kalma, la nafiyin nan, ai na ce jama'a, kalman nan dai muna dai faɗi ne da dama da saura. La nafiyin nan yana kore maka ababai da yawa. Number one, ya kamata kalmanka la ilaha illallah ya kora maka ga dukkan kowa da komai. Babu wani gabanka, babu wani a bayanka, babu wani a damanka, babu wani a hagunka, babu wani cikin samunka, babu wani a cikin rashinka, babu wani a cikin rayuwanka, babu kowa kuma a cikin mutuwanka, ba kowa cikin lafiyanka, ba kowa a cikin rashin lafiyanka, babu kuma kowa a cikin samun alhairinka ko kuwa sharri. Wannan shi ne manufan yarda da Allah. Idan ana batun imani, yarda da Allah. Shi yasa last muna cewa manzo Allah ya tambaye sahabai game da batun imaninsu, ma'ana yardansu ga Allah. In ka yi wannan kalman shahada, ka yi wanga imani, daidai yadda manzon Allah ya fada ma wannan mutum, thumma staqim, sa'an nan ka nemi sayin daka, to stand firm on the word la ilaha illallah. In alheri ya zo maka, Allah, in sharri ya zo maka, Allah, farin ciki ya zo maka, Allah, bacin rai ya zo maka, Allah, samunka Allah, rashinka Allah, daukakanka Allah, fadiwanka Allah, kowane iri yanayi ka shiga ciki, Allah. Kominka Allah. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wanga bawan Allah. Ba shi kadai ba, da ni da kai mu gane wannan zance, wannan sako ya kai zuwa gare ni da zuwa gare ku, al'umma annabi Muhammad. Wannan sako na mu duka ne, matuka mun hurta kalman shahada, to ya kamata jama'a kominmu ya dangani ga Allah. Kuma ita wanga kalima, jama'a, zan ba da wani example. Kanshi, an aje kanshi, marufi na kai. Wane ne masani abin da ke cikin wannan kwano? Amma za ka gane kwanon nan abin da ke ciki da wasu alamomi, ko in ce wani alama. Jama'a, idan ka gani kanshi yana zufa, Yana zufa bayansa. Don Allah, baka san akwai wani abu cikinsa shi ke haifuwa wannan zufa ko ruwa ba? Shi ne watakila ice block, ko kuwa ruwan sanyi. Wannan sanyin nan da ke cikin kwanon nan shi ya haifo da wannan ruwa waje ko kuwa zufa. Idan mutum ya yi imani na gaskiya, cikakken imani, imani babu munafinci ciki, insha Allahu Karim, za a fara gane wannan mutum mumini da iye-iyensa, da halayensa, da iye-iyensa da halayensa. Za a soma ganewa ko za a fara ganewa, lalle inna fulana Abdullah, lalle wane bawa ne na Allah. Iye-iyensa, halinsa, maganansa, actionsinsa, mu'amalansa, mu'amalanka more especially. Jama'a, yaya mu'amalanmu yake da juna? In ji wani malaminmu, wai yawan ko kuwa tarin musulmi tunani muke yi, sallanmu, azuminmu, ko aikin hajjinmu, in mun samu iko mu fidda zakka, a gani muke yi wannan ya wadaci mutum ya zama mumini ko musulmi. Wannan kawai ya kai mutum ya zama full Muslim. Addininsa ya cika, yana kiyaye salloli guda biyar, azumi ya zo kamar yadda Ramadana ke zuwa da shi ake yi, ba wani karya ciki, ba munafinci ciki, ya samu kuɗi ya yi hajji, ya samu kuɗi ya fidda zaka. Ya ce alhali ba mu samu husnul mu'amala ba, ai wannan shine ainihin ibada. Good relationship. Jama'a, yes, good relationship. Kai da abokinka, kai da dan'uwanka, kai da mai kasuwancinka, kai da mai aikinka, kai da makwabcinka, kai da 'yan'uwanka musulmi da waɗanda suke ba musulmi ba. Yaya mu'amalanka da su yake? Kai mai yaudara ne? Kai mai gaskiya ne? Kai mai karya ne? Kai mai gyara ne? Ko kai mai bata ne? Mai tausai ne? Mai sanani ne? Mai alheri ne? Ko mai sharri ne? Kai wani iri mumini, wani iri musulmi kace? Jama'a musulmi, muna kira kanmu. Jama'a musulmi, muna kiranku da mazanmu da matanmu, mu yi hattura, mu yi hankali, mu yi la'akari, mu zama masu tunane da yawa, mu zama masu tafakuri, hankalinmu ya buɗe. Shin ina muka fito? A wajen wa? Za mu mutu kuma ina za mu?
Kuma wajen wa? Menene ya shirya mana? Shi wanda za mu je zuwa gare shi, ko za mu koma gare shi, me kuma muke neman da gare shi? Wanda duka Allah ya masa iri wannan tafakuri, wannan tunane, a falke, a kwana, dare ko da rana, zai gane saisin shi, ya gane mai gidansa, zai gane wanda ya iyo sa, zai gane Ubangijinsa, wanda ya ba shi rayuwa, zai kuma sake ƙwace rayuwan. Hatta ma ko cikin rayuwa mutum kake, zai yi wa Allah ya baka wani abu, kana jin daɗi da shi, kana farin ciki da shi, kana jin daɗi da shi, kana alfahari da shi, ba mutuwa kai ba, cikin mashi'atillah ya kuma mana kamu, ya kuma riƙa wannan abin ya ƙwace sa da gare ka. Al-mu'ti, al-mani, mai bayarwa, mai hanawa. Yanda ya ba mu rayuwa, watan wata rana, jama'a, za mu zama gawaye, kamar yadda waɗanda sun ka shuɗe, waɗanda sun ka gabata, jiya muna nan rayuwa da su, yau sun zama gawaye suna kwance cikin kaburburansu. Jama'a, kuma mamaki da kuma tausai. Idan wannan hali ya zo ma mutum, hali na mutuwa, wato duk abin da yake nan da rai yana yin ma kansa, to duka ya saya. Duka ya saya ya kare. To saura duk abin da za a yi, za a yi masa ne. Kowa ya dinga wanga lissafi. Wata rana an tube ka tumbolo, ji Kotokoli, huntu, uryan. Wata rana wallahi kana kwance, komai wadatanka, komai martabanka, komai gatancinka, komai shekantakanka, komai limancinka, komai karfinka, ƙarfi ya kare, kana kwance dam. Mun sha tubewa, wata rana kuma za a tube mu haka. In ba addinin Musulunci ya girmama mutum, ya sabtata mutum, yana neman mutunci ga musulmi, a yi wani dabara, a rufe gabanka, sa'an nan duk abin da ke jikinka a ja, wallahi an ganka, ashe kai ba kowa ba ne, miskin. Duka mutum miskin. Jama'a ku ji, duba irin martaba iri-iri, kai ake duka ma, kai ake fadiwa ma, kai ake hidima dare da rana, komai in ba da wani ba, in ba wani ba, in ba da wani ba, wannan rana kana buƙata masu yi maka. In an tube ka an kare, in ba an samu bayin Allah masu adalci ba, duk abin da za a gani a jikinka kuma ya je waje, a gyara ka, a yi maka wanka, a yi maka likafani, an sa maka riga an kare, ba takalmi, ba hula, ba komai, kuma inda kake kwance nan za ka kwanta. Har Allahumma sai an ɗauke ka. Kata, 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 kata. Masu iyo na iyo, Masu kara na kara, masu ciza da kware jikinsu suna nan, masu hawaye na nan, masu kewa na nan, masu tunani ba ka shurum. Da haka za a yi maka kata, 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 hal makabira. Hal bakin ramin kabarinka. Zai yiwu yayanka na nan, danginka na nan, aboka na nan, masoya na nan, daga bakin rami kuma za a dago ka kuma haka. Bismillahi wa ala millati Rasulillah, saka ka cikin ramin nan santa. Dan uwa musulmi, yar uwa musulma, duka duka kenan. Duka duka kenan. La mahal. Babu wani dabara. Ba dabara. Matankan da kake son ta, tana son ka kamar ranta, ko rakiya ma. Wata ta ce, a'a, ko mata ba su zuwa makabira, ni yau mijina na yi masa rakiya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'umma, Allah na son mu. Kai, bai da sifantawa. Iri so da Allah ya yi da al'umma annabi Muhammad. Jama'a, babu kamantawa. Haka kuma Annabi Muhammad. Haka kuma Annabi ya so mu. Ya yi mana talala, ya yi mana dama, ya yi mana hagu, kai, ya jujjuya mu. Iyayenmu Kotokolawa, bengbili, bengbili, ana jujjuya mu dama, hagu, gaba, baya, mu hau, mu sauka. Annabi kowane kona, kowane alherin da ya kamata ya nuna mana mu yi. Jama'a, bayan mutuwa mu samu rahama Allah da yardansa, ya nuna mana. Amma har yau al'umma nan Muhammad, kamar ba yi komai ba. Kamar dai an yi wuyan ruwa da dadewa, sai Allah ya sauko da hadari mai nauyi, mai ƙarfi, mai yawa, wasu mintoci kadan, in ka dubi kasa kamar dai ba yi komai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'umma Annabi, kar mu yi ma kanmu haka mana. Kar mu yi ma kanmu haka. Yawan son zuciya, son rai, da mantuwa, da son duniya, da gasa. A cikin wasu maganganun da muka karanci game da mumini, Allahu Akbar. Malam, ba ƙarfin mutum ba ne, rahama Allah ne da kuma baiwansa. In mutum ya zama mumini, yardansa da Allah ya tabbata, ya cika. To yanzu, kamar yadda ake reno yaro, ba son ya faɗi, ba son ya shiga ko ya taba wani abin hallaka, in zai juya, hey, in zai kaza kaza, ana jawo shi, ana zama da shi, ana kwantar da shi, yadda ake masa tattali da talala, wai haka Allah zai yi ma mumini a rayuwansa. Allah ba zai kuma kara so wannan bawansa ya shiga cikin wani yala ba, wani masifa, wato na bala'i rayuwar duniya. Sam sam, Allah sai ya wanke zuciyansa. Yana yi masa talala zuwa ga abin da zai fi masa alheri na duniya kuma da kiyama a cika masa. Na'am, jama'a, sai malam yana cewa har ya zo ya kai Allah na yin da bawansa mumini kwatanci mai ciwonku, mardakum, kwatanci mai ciwonku. In kana da mai ciwo mara lafiya, don Allah ya kace yi masa? Kai da kanka da hankalinka, kana da mai ciwo, ya kace masa? Kana tausaya masa, ka ba shi magani, wani sa'i maganin ma ya zubar a kanka, ko ya yi amai, kai jikinka ko jikinka, kai ga damuwa, ga wahala, ga rashin jituwa, a ba shi magani, wani lokaci kai sai da masawa. In ya kai kuma abinci, in bai so ya ci abinci kuma ana masa masa, ana force, ka yi haƙuri, ci ko kadan ne, ka sha miya. Sa'an la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Safiya da rana, yamma, a kowane lokaci in kana da mai ciwo baka huta ba. Saboda so da sonsa da rai, ko da jama'a da ajali cikin yanayi ne na mutuwa, wallahi kai baka sani ba. Sai sa in ji Hausawa, wai maso rai wawa ne. Rai ya kare, ajali ya kai, mutuwa ne, amma da yake still har yau numfasin na nan, ka gani irin wahalan da ka shiga ciki, ƙoƙarin da kake da shi da mai ciwonka, wahalan da kake yin da shi wurin magani, wurin ci abincinsa, wurin shan ruwansa, yanda kake ƙoƙari, wallahi jama'a, wai haka Allah zai zama da bawansa mu'mini. Ubangijinmu Allah ya mana katari. Jama'a, ga wani zance kuma game da sha'anin mumini. Muminanci na da kyau, muminanci yana da daɗi. Jama'a, malam na ba mu labari, wa mumini yana da wasu siffofi da tabi'u guda biyar. Allah ka sa mu ciki. Jama'a, Allah sa mu ciki. Waɗanga siffofi da tabi'u, na farkonsu, yana daga tabi'an mumini, shi duniya ya mai da shi bayansa. Allahu Akbar. Duniya ba shi gabansa, balle ya dube shi da idanuwansa har ya kai ga zuciyan shi. Duniyan da ke kan idon kowa, duniyan da ke zuciyan kowa, duniya abin son kowa, sai shi ya mai da duniyan nan ta baya bayansa. Allahu Akbar. Allah ka taimake mu. Tabi'ansa na biyu, mumini ƙoƙarin da yake yi a rayuwansa duka, abin da shi yake target ne haske na kabarinsa. Ba haske na rayuwar duniya ba, kawa na duniya ba shi ba, kwalliya na duniya, kamar yadda muke gani, masha Allah, mutum na so ya sa riga mai tsada na yabo, na takama, wurin kwanan shi, a gidansa, abin hawansa, wato samun kansa cikin jama'a. Faman da ake yi kenan jama'a. Amma wannan duka mumini shi bai dame sa ba. Kwanciyan da zai cikin kabarinsa, yanda za a yi ya samu haske ciki, ya samu yalwanta ciki, sannan kuma ya samu mai yardan Allah ciki. Na uku, ƙoƙarinsa duka, wahalansa duka, Kai kawowansa duka ƙoƙari yake yi ya nemi gamuwansa da Allah, shi baya jira Allah ya gamu da shi. La, yana lissafi, yana shirya kansa yanda zai yi ya gamu da Allah cikin yardan Allah da rahamansa. Bai yi sake da rayuwansa ba, a'a, bai yi wasi ba, yana himma, yana ƙoƙari wurin ibada da kuma dukan hidima na musulunci saboda gamuwansa da Allah. Shi ba zai yarda ya jira a girshe fujatan Allah ya gamu da shi, a'a. Sa'an nan na uku, mumini tabi'ansa a kowane lokaci hisabin kansa yake yi, bai taba yarda ya jira ranar da za a yi masa hisabi ba. A'a, babu. Wannan ba tabi'a mumini ba ne. Mumini a kowane lokaci yana neman gane wani iri tafiya ya yi, wani maganganu yake yi, wani kalamai yake yi, me ke hurci, hurcinsa na alhairi ne, na gyara ne, na alhairi ne. Gari ya waye har fadiwar rana, yana ƙoƙari yana jujjuya kansa har ya zo lokacin da zai kwanta, yana zama ya yi lissafi the whole day, menene na aikata na alheri da Allah ke so ya yarda da shi, menene kuma na yi na laifi ko kuwa sabon Allah. Kowane lokaci mumini daga tabi'ansa yana yi makansa hisabi. Jama'a, na ƙarshe biyar, mumini kokarinsa duka wurin ibada, sallolin da yake yi na nafalfali, na farillu, ƙoƙarin da yake yin duka shi ne ya tun nemi yin makansa sallah kafin ranan da za a yi masa sallah wanda babu ruku'i ciki, babu sujjada ciki. Wannan akwai taksiri. Sallah babu ruku'i ciki, babu sujjada ciki, a bai jira wannan. Sallan da yake yi na nafalfali da farillunsa duka, na dare ne, na da rana ne, domin ya tun yi makansa sallah, ba zai jira wanda ranan za a yi masa ba. Jama'a, wannan sai masu zurfin tunani. Wasu sun mutu ba gansu ba, bale a yi musu sallah ba. Eh, na'am. Shi yasa ire-ire iri waɗannan tabi'un mumini shine jama'a ya kamata mu yi fata. Mu zama masu thinkabos dare da rana. Jama'a, dare da rana mu zama masu tunani, masu tafakuri. Tun muna nan cikin numfashi da rayuwa, gabanin numfashi ya zo ya kare, mutuwa ya zo mana. Wannan rana, jama'a, mutum ya kare ga duniyansa, mutum ya kare ga iyalinsa, mutum ya kare ga duk abin da ya mallaki a rayuwarsa duniya, shi na lahira. Walal akhiratu khairun wa abqa. Jama'a, lokacinmu ya yi hali, nan za mu dasa aya, kuma ina ji za mu koma ga karatu mu duba ko saura wasu simar na imani da za mu zo mu cika, ko kuwa za mu zo da sabon topic ne a mako mai zuwa. Allah ya ba mu ji da riko, Allah ya kara yi ma wanga gida albarka, Allah ya sa gidan ga ya fi haka, Allah ya yi ma wanga gida kariya. Shi mai gida Sheikh Khalid Abdulaziz bin Harun, Allah ya kara masa, kada ya rage masa. Staffs da ke nan da technicians nan duka, more especially dan uwanmu Yusuf number 2, Allah ya kiyaye ka, Allah ya sa ka fi haka.
Allah ya maka arziki, kuma na yi imani bayin Allah da kake tafiya da su ba za ka tabe ba, insha Allahu, Ubangijin Allah zai maka ni'ima. Allah ya ba mu lafiya. Jama'a musulmi, maza da mata da kuke kallon mu, kuke sauraron mu a ko'ina farfajiyar duniya, Allah ya zaunar da kowa da kowa, ƙasar mu Ghana kuma Allah ya gyara mana ita, ya kawo mana sauki. Duniya Allah ya tabbatar da zaman lafiya, Allah ya ɗaukaka musulunci, Allah ya ɗaukaka musulmai, da 'yan uwanmu maluma waɗanda muke zama tare a wannan gida ko a wanga gida, sanannu maluma ne, Allah ka kiyaye mana su, kuma Allah ka sa da saura maluman duka su daɗe mana a rayuwa tare da lafiya da arziki. Mu kuma gwargwado abin da muke yi, Allah ya sa mu yi ne domin shi, kuma ladan ya sa mana a cikin mizani. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.